Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu daga Jamhuriyar Nijar a yanzu haka, wata ƙungiya ta yi kiran gaggawa tare da kira na musamman ga Janar Abdurrahmani Tchiani, Janar Salihu Mudi, Minista Ali Lamine Zeine da kuma sauran kafatanin maƙarraban gwamnatin CNSP kan a tsaya a yi duba na tsanaki kan lamarin da yake afkuwa da kuma abin da zai je ya zo tun bayan juyin mulki a Jamhuriyar Nijar. Wannan ƙungiya dai ta yi kira na musamman ga gwamnatin CNSP akan a tsaya a lura a kuma duba a yi duba na tsanaki kan al'amuran da za su ciyar da al'ummar Jamhuriyar Nijar gaba, duk da dai saura kwana 2 ya rage gwamnatin CNSP ta gana da ƙungiyar nan ta ECOWAS akan abin da ya shafi takunkumi, wanda ake kyauta zaton za a samu maslaha da kuma sulhu a 25 ga watan Janairun da muke ciki a yanzu haka. Sai dai mai sauraro, akwai tsokacin da yake tafiya a yanzu haka kamar yadda za ku ji. Saƙo ne zuwa ga Janar Abdurrahmani Tchiani tare da makarraban gwamnatinsa baki ɗaya. Mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali domin jin saƙon da muke ɗauke da shi a yanzu haka. Sai dai kafin nan, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barka da warhaka. Ina muku fatan alheri da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Alhaji Dauda Tankama ne, President Adrodev Association Droit et Développement, ƙungiya mai fafutuka da cigaban ƙasa da kare haƙƙin ɗan adam. Vice Président du Mouvement National pour la Sauvegarde de la Patrie, MNSP Inci, mataimakin shugaban haɗaɗɗen ƙungiyoyin farar hula na MNSP Inci. Ina son in yi tsokaci akan bayanu da suke faruwa na wata sabuwar ƙungiya ta 'yan farar hula da aka ce tana cikin ƙasa, tana sabirurruka, wadda muka ji bayanin da kullum ƙaruwa yake. To, abin da nake so in kawo haske a wannan wuri, na ji ana cewa Dynamique Citoyen pour une Transition Réussie. To, ban san ba 'yan Dynamique talaka ne 'yan ƙasa suke so su yi tromper ko soji. In ka ɗauki dai soji, tun daga mai girma Janar Abdurrahman Tchiani da ministan tsaron ƙasa Janar de Corps Salifu Modi da ministan cikin gida Janar Tumba da chef d'état major Musa Labamu da gwamnan Yamai Asuman Adamu Haruna da ministan kiwon lafiya da ministan sufuri na transport da Colonel Ibro da SP Sahabi, kaɗan dai daga cikin wanda suke jagorantar tafiyar. To, ban san ba cikinsu wane ne Dynamique Citoyen suke ganin suna ma iya wayo, suna iya mishi wayo ko suna iya mai dubara. Wanda suka ba horon shi ruwa ƙasar Faransa gaba ɗaya, yanzu ka zo nan wurin ka ce kana son ka yi dubara ko ka wata hikima da ba za a gane ka ba, ko mu 'yan ƙasa ake son amma dubara ko amma wayo. 'Yan Dynamique Citoyen, magana ta tsakani da Allah, 'yan siyasa ne gaba ɗaya. Tunda me yasa nace 'yan siyasa ne? Abin a lokacin tsohon shugaban ƙasa Isu, daga conseiller sai chargé de mission, daga wanda aka naɗa mai ba da shawara sai wanda ake aika balaguro, har shekara 10, har wasu suka samu 12 ma, hawan hawan gana Bazoum suna nan ana dama da su. A lokacin da muke kokowa horon shi katta zaka Nijar, ka a kawo bazu, ka a kawo drone, a lokacin suke cewa a kawo, ai za a tsare ƙasa, za a kare ƙasa. Muka ce ba dan 'yan Nijar ba ne, ba dan kare ƙasar Nijar ba ne ko cikin ƙasar Nijar, dan wani abu ne daban. Muna nan, Allah ba mu gaskiya. Yau 'yan Dynamique Citoyen 'yan siyasa ne wanda suke alaƙa da 'yan siyasa a ɓoye. Yanzu sakamakon ne ke hitowa, sun kai ta cikin ƙasa suna gwada kansu. Ɗan horar hula wanda suka yi gwagwarmaya, 'yan Dynamique ba su zama escadrille ba. Duk wanda ya zama escadrille an sani.
MNSP inci da mu aka fara, da mu aka ƙare zama eskadiri. In ka hito daga aeroport, mu ce ta biyu in za ka zakwa Wadata. Duk ƙungiyoyin da suka yi zama na eskadiri, ban ga dynamic, ɓangaren hot dynamic ba, babu ta. Sai zama eskadiri ba. A lokacin ma na farkon suna yaƙan ma transition kin. Yanzu ne daga baya ake angulu da kan shamuwa. To yanzu mutum na zuwa ka ce ka zo ka tara mutane, kun zo kun yi trumpin gubernar, kun abin nan, kun zo kun ɗora zuwa wurin gubernar, ku yi ladabin kare, ku ce a 'yan ƙasa ne, kuna goyon bayan soji.
Hello.
Sai in kun zo can cikin ɗaki kuma abin da kuke gaya mutanen ba shi ba ne kuke gaya ma magabata.
Good morning.
Kun zo yanzu kun komo wajen sarakuna.
Who is on the line?
To wannan ba gaskiya ba ne.
Who is on the line?
Ba 'yan farar hula ba ne, 'yan siyasa ne wanda suke ma 'yan siyasa aiki, wanda suke son Faransa ta dawo.
I don't know who is calling you. Introduce yourself.
Tunda yau duk wanda mun ka ji yana goyon bayan wani ɗan siyasa yake kama ma, mun san Faransa ce yake barbara ta dawo Nijar.
Introduce yourself. I don't know who is calling you.
Mun kuma ban ma wannan fata, ban masu.
From where is this number?
Tunda ciwo ne ya kama mu, Allah ya kawo mana likitan da ya mana magani muka warke.
From where?
Kuma wani na son ya maido mana ciwon nan. Ai kaga ba mu wannan fata.
Okay, I understand.
Ba mu wannan fata.
Thank you very much.
'Yan dinamika a tsaya. Alhamdulillahi, tunda mun samu ƙarin bayani ga mai martaba sarkin Tawa, wanda ya halarci wannan taro na Sabiro, kuma Allah ya sa ya gano gaskiya daga baya ya hito ya bayani.
Hello, I'm hearing you. Hello, I'm hearing you.
To alhamdulillah, kuma ya ji hankali ga magabata.
Just
Lalle 'yan dynamic 'yan siyasa ne
Unique FM. Like, like, like what?
zunzurutunsu, wanda ba ƙasa ce suke ma ba, kansu ne suke ma, da wa'anda suke goya ma baya, amma ba goyon ba soja suke ba.
Like how? Like how?
Wannan ku faɗi da kowa, ba goyon bayan soja suke ba. Wanda ke goyon bayan soja zai zuwa ya kama ma soja tahiya, ya kama ma 'yan Nijar tahiya, ya yi fatan transition kin ga ta yi.
Okay, engineer. From where are you calling?
Faransa ta tahi, a dawo cikin gida, wanda ya yi handama da babakere da sama da dukiyar ƙasa ya maida.
From But the news is about is Hausa news.
Kwaldef tana nan, a yi aiki a maido kuɗi.
Are you hearing me?
Wannan shi ne magana da ya kamata a ce an yi.
The same number on So are you following the channel on YouTube?
To wani ɗan hula a dawo a yi gwagwarmaya, ba gwagwarmaya ba ta sabirurruka na siyasa a cikin jihohi, wannan ba aiki ba ne. Ɗan hula bai wannan aiki.
Are you following the channel on YouTube?
Amma suna son su samu kansu rigar da ba tasu ba. 'Yan siyasa ne suke hitowa suna magana 'yan farar hula.
This number you save it on YouTube, huh?
To mu muna kira ga al'umma, sarakunan gargajiya, masu garura, tunda in gemun ɗan uwanka kama da wuta sai ka samu naka ruwa.
You took this number, you took this number on YouTube channel, abi?
Kun zo uwar ga jiha an ji abin da kuka yi, kun tai wancan jiha an ji, kenan kai kafin a kawo wurinka, ai kai sai ka ma kanka dubara iya ruwa hidda kai. Tunda yanzu mu a ganin mu kamar Nijar, Mali, Burkina, alhamdulillah. Tunda kan mage ya waye, 'yan ƙasa sun waye, sun san abin da suke so. Ba ma sai wani ya magana ba. Kai da kanka za ka tsare kanka kare ka, tunda wani bai zuwa ya baka kuɗi don ya yi amfani da hankalinka ko ya yi amfani da imaninka ko ya maka wata dubara. Kai ka san dai sojin ga aikin da suke yi. Wannan yanzu ai kan mage ya waye, 'yan Nijar sun waye, sun san abin da suke so. Yanzu ne ake dimokuraɗiyya wanda talaka ya faɗi abin da yake so, ya je ya tai inda yake so ya dawo. Shi ne ai dimokuraɗiyya. Dimokuraɗiyyan ba su gane ta. Da Union European da CEDEAO da Faranshin duk ba su gane dimokuraɗiyya ba. Dimokuraɗiyya ta aka yi le gouvernement du peuple par le peuple pour le peuple. Magana ce ta talaka, a bar talaka ya zaɓi abin da yake so. In talaka ya ce sojan ga yake son su zamana sai illa masha Allah, sai a ƙyale shi. Duk wuyar da yake ji a bar shi da ita. In daɗi in wuya a ƙyale shi. Amma ba a ce wai kana nan kana gwagwarmaya don horon shi ta dawo ko don wani sai dawo ko don wani wane ne. Mu mun san wannan aikin banza ne. A bar talaka ya zaɓi, talaka ya san abin da yake so. Kenan yanzu dubara ta rage ga mahan kura. Ku can cikin ƙasa da suke zuwa suna tarda ku. In sun zo ba ku tarbe su ba ko ba su ku ba su huska ba, tunda an ce shin hida huska ta shin hida tabarma. Gani da wani dai take sa tsoron Allah. In ka ji ka gani, To sai ka tsare kanka, ka kare kanka, ka bar su da abinsu da tahiyarsu. Tunda abin da ke son mutane su gane, 'yan Dynamique Citoyen daga cikinsu ba wanda ke da kuɗin da zai ɗaukar nauyin wanga yawace yawacin da ake, babu shi, babu shi, babu shi nan cikinsu. Kenan in motocinsu ne suke taya, ba ruwa ne suke sa ba suke taya da su. In kuma ta kasuwa ce suke ɗauka, ba kyauta ake ɗauka su ba. Kenan akwai dala ƙarƙashin ƙadago, kuma dalar nan sai an ɓillo ta, lokaci na zuwa. To don haka ku sani 'yan ƙasa, mu gane cewa 'yan farar hulan nan dai na Yamai suna nan, kun san su, wanda suka yi gwagwarmaya tare da soja, an san su yau, an san su gobe, an san da suwa da suwa ne. Amma mutum bai tiya ya laɓe ya ɓoye sai da komi ya zo daidai yaƙin ka hito ka yi ƙungiya wani Dynamique Citoyen. Wannan ai wasa karci kan magi hawaye. Mu yanzu muna ma Allah godiya, muna ma wannan cibiyar CNSP a ƙarƙashin jagorancin Janar Bruno Tchiani, muna musu godiya. Allah ya tsare su, ya kare su. Allah ya kare ƙasar Nijar, Allah ya kare ƙasar Burkina, Allah ya kare ƙasar Mali, Allah ya kare ƙasar musulmi gaba ɗaya daga sherin masu sheri. Kuma muna kira ga malamai a ci gaba da alƙunuta, a ci gaba da addu'a. Duk wani Faransai na waje da na ciki, da baƙi da fari, in mai shiriwa ne Allah ya shirye shi, in ba mai shiriwa ba ne Allah ya mana maganin shi. In dai yana mugun fata ga Nijar, masu jiran horon shi ta zo ta buga ta maido su iko, to Allah ya shiga tsakaninmu da su, kuma Allah ya sa su gane gaskiya. Mu abin da muke fata ga Nijar, abubuwan da CNSP suka faɗi mun ga suna yi. An ce za a kora Faranshi, ta tahi. An zo yarjejeniya ta ƙasa da ƙasa ta soji duka ta ƙasa sai gaba ɗaya an hidda ta, an ce a yi sabuwa, ga naka ga nau. An zo an kafa Kwaldef tana aiki, kuma kowa ga shugaban ƙasa ya zo ya ma 'yan Kwaldef magana a yi aiki, babu intervention. Abin da muke fata, wanda suka handami kuɗin ƙasa a amso, a zo a gyara makaranta, a bar karatu, su bar karatu saman kwankwan tumati ko saman abin ga fata buhu na siminti. Wannan bai yi ba. A gyara makaranta, a gyara asibiti, magani ya isa, talaka ya zo a mai premier soin a matsayin shi na talaka, saboda yana biyan haraji, yana biyan patanta, yana biyan asangam. A taimaka ma manoma. Amerika da China sai da noma da kiwo suka ci gaba. A taimaka ma manoma, a taimaka ma makiyaya, a ba su abincin dabbobi arha, manoma a ba su magani, kayan gona da sauƙi. Shine wanda muke fata. Arzikin ƙasa duk inda yake, muke son wannan magabata da wannan gwamnati mai albarka ta mai girma Lamine Zeine da suke cikin balaguro, Ubangiji Allah ya maido mana su lafiya. Muna son a zo a yi yarjejeniya wanda ga kason ka ganawa, duk inda adda wani arziki cikin ƙasa ga cikin jihohin ga, a gino kamfuna masu albarka su zo su gino, matasa su samu aiki. Shine gurinmu, tunda Allah ya mallake mana arziki. Muna da sinadarin da ake yin bambu, muna da sinadarin da ake yin jirgi, muna da sinadarin da ake yin kwamfuta, muna da sinadarin da ake yin salula, muna da sinadarin da ake yin abin nan, me ake ce mishi, tele, karamfila. Muna da ƙarhe nan ƙasar Saye wanda ake kwamande da shekara ana zuwa ana gini, muna da shi Saye. Ba abin da ban mallaka ba a duniya. To shi ne muke fatan duk kowace jiha da kwai shi, a nemi masu hannu da shuni, a hiddo matasa su samu aiki. Wannan shi ne fatanmu, kuma muna ma CNSP addu'a, Ubangiji Allah ya tsare su, ya kare su, da magabatan CNSP, ya kare magabatan transition na Mali, ya kare magabatan transition na Burkina daga sherin masu sheri. Kuma malamai mu ci gaba da addu'a. Ina tsayawa bakin nan. Ni ne Alhaji Dauda Tankama, mataimakin shugaban ƙungiyar MNSP Inci. Assalamu alaikum.